طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Darasi na tara a karatun littafin al'aqidatul wasitiyya na Shekul Islam rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na darasi na tara. Muna a watan Jumada al'ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, daidai da 1 ga watan 12, miladiya 2022. In ba manta, za mu tashi wa qawluhu ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa fi sab'i mawadi'a. Yana daga cikin ayoyin da suke bayanin siffofin Allah madaukakin sarki. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa ar-rahmanu, Ubangiji mai rahama, 'ala al-'arshi istawa, ya ɗaukaka kan al'arshi. Wanda cikin wannan ayar da ke Suratu Taha, aya ta 5, akwai tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka a sama. To kuma irin wannan bayanin, malai ce fi sab'i mawadi'a, ya zo a wurare har guda bakwai a cikin Alkur'ani mai girma, wanda Allah yake tabbatar da cewa ya ɗaukaka a sama. Ya ce fi suratul A'rafi, a cikin Suratul A'raf aya ta 54, akwai qauluhu, maganar Allah ne yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Lalle Ubangijinku shine Allahn da ya halicci sammai guda bakwai wal ard da ƙasa, fi sittati ayyamin, a cikin yini shida, thumma stawa, sannan ya ɗaukaka, ala al'arshi, akan al'arshi. Yughshi al-layla an-nahar, yakan sanya dare ya lulluɓe yini da shi. Ya shi dare yana neman yini, ko kuma shi yini yana neman dare, hafisan, cikin gaugawa. Allah ya ce wa shamsa wal qamara wan nujuma, da kuma rana da wata da tauraru, musakharatin, suna hore, suna gudane ne, bi amrihi, da umarnin Allah, da al'amarin Allah madaukakin sarki. Ala, Allah ya ce ku saurara, lahul khalqu, Allah shi ke da halitta, wal amru, da kuma al'amari. Wannan aya ta farko kenan da malai ya kawo bayan waccan. Wa qawluhu subhanahu fi surati Yunus, da maganar Allah da yake cewa a cikin suratu Yunus, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, lalle Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai, fi sittati ayyamin, a cikin yini shida, thumma stawa, sannan ya ɗaukaka ala al'arshi, akan al'arshi. Wa qala fi surati ar-ra'd, haka Allah ya faɗa a cikin suratul Ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samaa as-samawat, Allah shine ya ɗaukaka sammai guda bakwai, bi ghairi amadin, ba tare da gimshiki ba, tarawunaha, wanda kuke gani, wato ba tare da gimshikin da kuke gani ba, wato babu ma gimshikin kamar yadda kuke gani. Thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya ɗaukaka akan al'arshi. Wa qala fi surati Taha, Allah ya faɗa cikin surati Taha, ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, Ubangiji mai rahama ya ɗaukaka akan al'arshin shi. Wa fi surati al-Furqani, a cikin suratul Furqan Allah ya sake cewa thumma stawa 'ala al-arsh, sannan Allah ya ɗaukaka sama al'arshin shi ar-rahman. Wa fi surati Sajada, a cikin suratul Sajda Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah shine ubangijin da ya halicci sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, fi sittati ayyamin, a cikin yini shidda, thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya ɗaukaka sama al'arshi. Wa fi suratul Hadid, a cikin suratul Hadid kuma ya ce huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, shine ubangijin da ya halicci sammai bakwai da ƙasa, fi sittati ayyamin, a cikin yini shidda, thumma stawa 'ala al-arsh, sannan Allah ya ɗaukaka akan al'arshi. Ayoyi guda bakwai Da suka zo suna tabbatar da ɗaukakar Allah madaukakin sarki akan ainihin al'arshi, wanda wannan nasoshi da yawa sun zo a cikin Alkur'ani mai girma wanda suke tabbatar da cewa Allah yana sama, Allah ya ɗaukaka a sama. Amma ilimin Allah da ganin Allah da jin Allah da sauran ma'anonin rububiyya, wannan su ne suka kewaye halittu. Wato Allah baya cakuɗe da mu da zatin shi. Shi Allah da zatin shi sama yake, amma ilimin shi, ganin shi, jin shi yana tare da mu. Wato yana ganin mu, babu abin da zaka yi wanda zaka ɓoye mishi. Yana jin ka, ilimin shi yana tare da kai a duk inda kake. Amma shi da zatin shi Allah yana sama. Kamar yadda al-Imam Abdullahi dan al-Imam Ahmad ya rawaito daga al-Imam Malik a cikin littafin As-Sunna, haka al-Imam Al-Baihaqi a cikin Al-Asma was Sifat. Al-Imam Malik yake cewa Allahu fis samai wa ilmuhu fi kulli makan. Allah dai sama yake, amma ilimin shi yana ko'ina. Haka idan ka gangaro ka zo littafin Risala wannan wanda ake karantawa a fiqhu, a muqaddimar shi ta aqida a cikin Risala ya ce wa annahu fawqa arshihi al-majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Allah ya ɗaukaka saman al'arshin shi mai girma, wa huwa fi kulli makan, Allah yana ko ina bi ilmihi, da ainihin ilimin shi. Kenan ilimin Allah shi ne ke ko ina. Asali aqidar ne aka tambayi mutum a ce maka Allah yana ina, ka ce yana ko ina, wannan ba aqidar musulunci ba ce. In aka tambaye ka Allah yana ina, Allah yana sama za ka ce. Yan Jahmiya su ne suka fara zuwa da aƙidar cewa Allah yana ko'ina. Wannan ya ci karo da girman Allah, ya ci karo da girman Allah. Sannan yan bid'a da suka ɗauki wannan maganar su ce Allah yana ko'ina da zatin shi, in ka ce musu Allah yana sama, sai su ce kayi ma Allah wuri. A gani ko ba haka ba? To ita ko'ina ɗin mice ce? Ita ma wuri ce, ko ba haka ba? In ka ce Allah yana ko'ina, me yasa ka ce yana ko'ina? Ka ce saboda an ce yana sama kamar an mishi wuri ne, shi kuma Allah bai da wuri. To kuma sai ka ce yana ko'ina, ita ma ko'ina ɗin wuri ce. Sannan ko'ina ɗin ma ka haɗa Allah da hannun najasa da kai, aka ce ko'ina shi ne ko'ina, a makewaya, a cikin shara, a cikin jikinka, a cikin ɗakinka, ko'ina kenan. Wannan bai dace da girman Allah ba. Amma Allah da kanshi ya gani cikin Qur'ani ayoyi guda bakwai a sunan malai koro cewa Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka sama al'arshin shi, ɗaukaka wadda ta dace da shi. An fahimci wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisai da yawa haka Annabi ya tabbatar cewa Allah sama yake. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku yi tausayin da jinƙan waɗanda suke ƙasa, to wanda yake sama zai tausaya mu, shi ne Allah madaukakin sarki. Ku yanga ma aka taɓa kawo wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya tambaye ta, me za ki ce game da ni? Ta ce kai manzo ne. Me za ki ce game da kaza kaza ne? Sai ya ce mata, to aina Allah, a ina Allah yake? Qalat, ta ce fis samai, Allah yana sama. Manzo Allah ya ce ma mai ita kuyangar, ya ce i'tiqha fa innaha mu'mina, ya ce ka yantar da ita, wannan mai imani ce, saboda ta yarda da manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ta tabbatar da cewa Allah yana sama, saboda wannan Annabi ba da shaidu akan cewa mai imani ce. Sannan in ka ɗauka ko da hankali, a hankalce ma, da a ce Allah yana ko'ina da a ce Allah yana sama, wanne ya girma da daraja da ɗaukaka? Ko a al'adar rayuwa ta halittu, ya aka ce wane yana sama, wane yana ƙasa, wanda yake sama ya yi daraja sama da wanda yake ƙasa. Wannan a hankalce ma kenan. Sannan a tsarin halittar da Allah ya halicce mu, za ka ga ranka ko kaso ko kaƙi, ranka yana tabbatar maka da Allah sama yake.
In kana so ka tabbatar da cewa wannan ita ce fitrar da Allah ya halicci mutane, samu yaro ƙarami wanda bai san bid'a ba, kawai fitra ce tare da shi, ba wanda ya canza mai tunani ko ƙwaƙwalwa, ka tambaye shi ina Allah yake, zaka ji ya ce maka sama yake. Wannan ita ce fitra ta ɗan adam. In kana addu'a kana daga hannu, ina kake daga? Sama. Ba mu taɓa ganin wanda yake addu'a ba yayi haka ya ce tunda ko ina ko Allah ce duk ko ina ba sama ne kake daga hannayenka. Sannan duk lokacin da ka shi kana buƙatar taimako, ka shiga tsanani, za ga mutum ya daga ido sama ya ce ya Allah, ya Allah, saboda ya san sama Allah ɗin ne. Ko kahiri ne, ranka za ka ji ranka da kanka, da an ce Allah za ka ji ranka sama yake hararo ma, saboda me? Haka fitrar ɗan adam take. To amma duk da waɗannan dalilai na Ƙur'ani da hadisi da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai da maganganun a'imma na musulunci, 'yan jahamiya sai da suka murƙushe wannan aƙidar, suka koma suna dasa musulmai cewa su ce Allah ko ina yake, ba wai a sama ba. Shi yasa Imam Ibn Khuzaimah yake cewa duk wanda ya ce Allah yana ko ina, ya ce kad kafa, mutum ya kahirta, saboda ka ƙaryatar da nasoshi na Qur'ani da sunna kenan. An fahimci wannan? To idan aka ce istawa, ma'anar ta shine mai ɗaukaka. Allah ya ɗaukaka shine ma'anar istawa, ba kamar yadda 'yan bid'a ke fassara ta da cewa istaula, mamayewa. Sai su ce Ar-Rahmanu ala al'arshi istawa, Allah ya mamaye al'arshi. To kaga idan aka ce mamayewa, me ma'anar shi? Kamar kai da wani kun fafata, daga ƙarshe ka mamaye wurin. To kaga al'arshin nawa ne ne da Allah ya mamaye shi daga baya? Wannan akwai rashin girmama Allah a cikin wannan fassara. Sannan a larabci ma ne ba a taɓa yin fassara istawa da ma'anar istaula ba. Larabawa ba su san wannan ba. Abinda suke kawo hujja da shi, suna kawo hujja ne da wani baitin waƙe na wani kirista ne kuma shi ma, wanda yake cewa istawa bishrun ala al-iraqi min ghairi sayfin wa damin mihraqi. To kaga musulmi bai kawo hujja da maganar kirista, ka bar alqur'ani, ka bar hadithan annabi sallallahu alaihi wasallama, ka bar maganganun salaf da magabata. Shi yasa an ka dubi kalmar istawa a cikin alqur'ani, za ka ga akwai lokacin da fi'ilin yana zuwa ko kuma kalmar tana zuwa ba tare da an ƙayyade ta da wani abu, takan zo mutlaka a sake, istawa kawai. To in ta zo a sake ba tare da an ƙayyade ta da wani harafi ba, to na abin da take nuni shine alkamalu, kamala. Walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman. Walamma balaga ashuddahu, lokacin da ya kai yayi ƙarfi, ya balaga kenan. Wastawa shine me? Wato tamma wa kamula, ya samu kamala. Kaga nan istawa da yake ba ƙayyade ta da wani harafi ba, sai zaman to ma'anarta shine alkamalu. To wani lokaci kuma istawa ana ƙayyade ta da harafin ila, kamar yadda Allah yake cewa thumma stawa ila samai. To nan waɗansu malamai sai su ce in ta yi ta'addi da ila, an ƙayyade ta da ila, tana ba da ma'anar alƙasdu ne, nuhi, kamar yadda ya zo a suratu al-baqara, thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat, kamar yadda ya zo a Fussilat, thumma stawa ila samai wa hiya dukhan. Waɗansu malamai sai su ce istawa nan bi ma'ana qasada. Waɗansu kuma sukan ce a shi dai ne al'ulu wal irtifa, ɗaukaka ɗin ne shi wannan yayi ta'addi da ila kenan. Haka yi an ƙayyade ta da lamun, kamar yadda Allah ya ce litastawu ala zuhuri wastawat, la litastawu ala zuhuri. In ta yi ta'addi aka ƙayyade ta da ala kenan, ha, ya ƙayyade ta da ala. Ar-rahmanu ala al-arshi istawa litastawu ala zuhurihi wastawat ala al-judi da makamantansu. Nan kuma ana nuna al'ulu wal irtifa, ɗaukaka kenan. To wani lokaci kuma in aka haɗa ta da wawu ta alma'iyya, istawal ma wal khashab, nan shine mai almusawa, a daidaituwa ce daidai wa daida.
Wato istawal ma wal khashab, ruwa da katako sun daidaita, sai zaman to shine ma'ana istawa ne. Waɗannan su ne halayyar da kalmar istawa take zuwa da su a Larabci. Shi yasa Ibn Qayyim a cikin Mukhtasaru as-Sawa'iq al-Mursala, wanda suke fassara kalmar istawa da istaula, yayi musu raddi da bayyana da kuskuren su a Larabci. Haka Sheikhul Islam ya da risala akan wannan, kamar take cikin Majmu'u al-Fatawa. To sai mu bi ayoyin ɗaya ɗaya. Qawluhu fi surati wa qawluhu fi surati al-A'raf, qawluhu inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar. Yakan sanya dare ya lulluɓe yini. Kaga a cikin wannan akwai ishara ne zuwa ga cewa ƙididdiga da lissafi dare ake farawa da shi, sannan me? Sannan yini. Dare ke fara zuwa, sannan yini. Yanzu da muke magana, wace rana ce? Alhamis. To daren Alhamis ya wuce shi kenan. An fahimci wannan? Daranta ya wuce, yanzu yininta. Yanzu da rana ta faɗi, to mun shiga Juma'a kenan, daren Juma'a. In rana ta ƙara ɓullowa, to ranar Juma'a kenan. An fahimta? Kaga saɓanin lisahin Bature, shi sai 12. In an shiga nan sai an zo 12 da minuita, sai a ce to yanzu an shiga gobe. Wannan a lisahin Bature kenan. Amma a lisahi na Musulunci, a bisa kan ƙaunin da al-muhaqqiquna suke, shine dare ke riga sannan yini. Abinda zai ƙara tabbatar maka da wannan, ya zo azumin Ramadan, kallon wata na farko da za a fara yi shine daren farko ai. Yawa, da an tashi da azumin, an ini da shi, rana ta faɗi, kwana guda ya ƙare kenan. Yanzu sai a ce dare na biyu. Haka za a yi ta yi sai ainihin azumi, sai azumi ya ƙare. To sannan da Allah ya ce yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal amru. Allah shi ke da al-khalqu, shi yake da al'amru. Al-khalqu halitta kenan, al'amru al'amari, wanda al'amarin Allah iri biyu ne. Akwai umurni wanda yake na shari'a, shi da ce abu kaza halal ne, abu kaza ya halatta da sauransu. Sannan akwai umarni wanda yake na kaddarawa, alƙadaru alkauni, wanda a Ƙur'ani da sunna akwai kalmomin da zaka suke da irin wannan ma'ana, ma'ana kauniya da ma'ana shar'iyya. Akwai al'amru, akwai alqada'u, wannan duka yana daga cikinsu. Akwai al'irada alkauniya da al'irada ash-shar'iyya da makamantansu. Su ma Ibn Qayyim rahimahullah a cikin littafin shi ne kan Shifa'ul Alil, babi guda ya musu, ya tattaro irin waɗannan kalmomi wanda suke da ma'anoni guda biyu, da ma'ana ta shari'a da ma'ana wadda take kauniya, wanda al'amuru yana cikin waɗannan kalmomin, kamar al-hukum. Akwai hukum kauni, akwai hukum shar'i. Sannan ku dubi nan da Allah ya ce lahul khalqu wal amr. Wannan shi ne malaman balaga ke cewa al-ijaz, taƙaitar da magana cikin kalmomi yan kaɗan. Duk abin da zaka zanawa na halittu bai hita cikin waɗannan ababe guda biyu. Duk abin da zaka ambata ba bai hita cikin waɗannan ababe guda biyu, ko dai halittar Allah ko al'amarin Allah. An fahimci wannan? To kenan kaga a cikin wannan maganar Allah ya haɗe alkhalqu. Ya ga ce alkhalqu din dukkan halittu sun shiga ciki: aljannu, ‘yan adam, dabbobi, itace, sandararrun ababen da ba su, duwatsu da sauransu, mala'iku, duk kowa ya shiga ciki. Wannan alkhalqu kenan. Al'amuru kuma al'amarin Allah, umarni da wanda yake kauni da wanda yake shari'i, duk sun shige a cikin wannan aya. Shi yasa Imam Ahmad ya kawo hujja da wannan aya cewa kan Qur'ani ba halitta ba ne. Yace tunda Qur'ani amrullahi ne, al'amarin Allah ne, shi kuma al'amru daban, al-khalqu daban. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al-iman. Kaga sai ruhan min amrina, kaga alqur'ani kenan. Kenan alqur'ani cikin al'amru yake, ba cikin al-khalqu ba.
Haɗa shi da alkhalqu sai zamanto an siffantar da Alƙur'ani da cewa halitta ne. Sannan da ya ce wa shamsa wal qamara wan nujuma, wannan wa suna haɗe ne da khalaqas samawati. An fahimta, atafi ne akan samawati. Ay Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, wash-shamsa, ay wa khalaqa ash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi. An fahimci wannan? Wa qala subhanahu, Allah ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Nan fi sittati ayyam, Allah ya halicci sammai da ƙasai, sammai da ƙasa guda bakwai a cikin kwana shidda, yini shidda. A waɗansu ayoyin za ka ji Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In Allah ya ga damar yin abu, kawai yakan ce abun ya kasance, sai kuma ya kasance. Da ya ga dama, da sama da ƙasa zai ce musu kun, kuma sai su kasance, shi kenan. Amma Allah cikin ganin damar shi sai ya yi su a cikin yini shidda. Saboda mai akwai hikimomi da yawa. Daga cikin waɗannan hikimomin, malamai suka ce hatta kai ɗan adam a babin tarbiyya zai karantar da kai cewa mai ka rinka bin ababe a hankali. Allah in ya ga dama zai yi su cikin kwana shidda, in ya ga dama zai yi su a me yake cewa a cikin kun, kawai sai su kasance, amma sai yi su a kwana shidda. To kun sa a babin rayuwa, kamar yadda muka gani, a babin rayuwa shari'a tana maka umarni da bin ababe a hankali, kar ka zamanto mai gaugawa. In kana gaugawa ba za ka ci nasara ba, so tarin yawa kuma za ka yi nadama. Amma a babin ibada nan kan a gaggauce ake son kai ibadar, kar ka jinkirta ta. Da maganar Allah da yake cewa suratul Ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arsh. Allah shi ne ya ɗauka sammai guda bakwai bighairi amad, ba tare da gimshiki ba. Sama ɗin nan ba tare da gimshiki, tarawnaha, wanda kuke gani. Wato nan tarawnaha ɗin zai iya ɗaukar ma'ana biyu. Allah ya yi sama ɗin ba ta da gimshiki sam sam sam, haka ya ɗaga ta, kuma haka muke ganin ta ba gimshiki. Wannan ma'ana ta farko kenan. Sannan bi gairi amadin tarawna yana ɗaukar ma'anar sama ɗin tana da gimshiki, amma mu ne ba mu ganin shi, sai zama to invisible ne, ba a ganin shi, akwai shi ne ba ka ganin shi. To a cikin biyu ɗin, wanne yake nuna kamala da ƙudurar Allah? Fassara ta farko. Shi yasa malamai fassara ta farko da ita suke karfafawa, to ce bi gairi amadin tarawnaha, Allah ya halicci sama ba tare da gimshiki ba, babu gimshikin kuma ba a gane shi, daman babu shi. Wanda wannan ya nuna maka girman Allah. Kai baka isa ba yanzu ka ce za ka yi runwa ko ka ce kai sama a wanda ba ta da gimshiki, ba za ta yi ba. Wa qala ta'ala fi surati Taha, ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa. Wa qala fi surati al-Furqan, thumma istawa 'ala al-'arshi ar-Rahman. Wa qala fi surati as-Sajda, ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Nan sai ya ƙara wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da ainihin ƙasa. Wa qala fi surati al-Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arshi. Waɗannan ayoyin guda bakwai kenan. Ya saba gabata, mun saba bayanin cewa malaman sunna al-istiwa suna fassara shi da kalmomi nawa? Kalmomi guda huɗu, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo su a cikin Nuniya. Suna fassara shi da al-ulu wal irtifa, ɗaukaka kenan. Akwai ma'ana istaqarra, tabbatuwa, yana zuwa da ma'ana sa'ada. Na hudun me? Ha? Ala wartafa, sa'ada, ha? Qasada, istaqarra. Waɗannan su ne kalmomin da malaman suna suke fassara al'uluwu da shi. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya ce ya Isa, lalle kai Isa, inni mutawaffika. Me ma'anar mutawaffika? At-tawaffi a larabci yana iya ɗaukar ma'anar mutuwa.
Kuma yana iya ɗaukar ma'anar kwana. Allahu ya tawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. To kaga wannan sai nuna at-tawaffi yana ɗaukar ma'anar kwana, yana ɗaukar ma'anar mutuwa. To Annabi Isa yana da rai ko ya mutu? Wani zai iya zuwa ce inni mutawaffika, Allah ya ce ni na karɓi ranka, ka mutu. Ha? Wani kuma zai ce inni mutawaffika, Allah ya karɓi Annabi Isa yana cikin kwana. Wanda abinda dalilai ke nuna Annabi Isa bai mutu. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Da sauran dalilai. Wannan ya nuna Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai mutu ba. Sai Allah ya ce wa rafi'uka ilayya, kuma ni mai ɗauko ka ne zuwa gare ni, wato zan ɗauke ka daga ƙasa ilayya zuwa wurina. Wannan ya nuna Allah yana ina? Yana sama kenan. A wannan ayar tana nuna cewa Allah madaukakin sarki yana sama. To amma kahin tashin kiyama Annabi Isa zai dawo. Ya zo a hadisi na Bukhari da Muslim. Annabi ya rantsuwa ma yana Allah ya ce wallazi nafsi biyadi la yushikanna an yanzila fikum Ibnu Maryama hakaman adalan muqsitan fayaksiru as-salib wa yaqtulu al-khinzir wa yad'u al-jizya wa yafidu al-mal hatta la yaqbalahu ahad. Wa fi riwayatin hatta takuna as-sajdatu al-wahidatu khayran min ad-dunya wa ma fiha. Thumma yaqulu, sai Annabi ya ce iqra'u in shi'tum wa in min ahli al-kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi. Kenan wannan Annabi Isa alayhi salatu wassalam ya nuna cewa Annabi Isa zai dawo. An fahimci wannan? Kun ga shi yasa waɗansu malamai suka zo lisanin sahabban Annabi suna sa Annabi Isa. Suka ce saboda Isra'i Annabi ya ga dukkan annaba kuma dukkan sun gan shi. Amma shi Annabi Isa ya bai mutu ba. Me ya sahabi shine wanda ya haɗu da Annabi yana mai imani da shi kuma ya mutu akan musulunci. Annabi Isa kuma mumini ne ai. Ko bai imani da Annabi ba? Ya imani da shi. An fahimta? Yawa, da haka Annabi Isa zai dawo. Sai dai in ya dawo ba da shari'a shi zai hukunci ba, da Alkur'ani zai yi hukunci. Wannan idan ba manta mun yi darasi a kai a cikin Sharh Sunna. Yawa, ƙarin bayani yana can. Haka Allah yana cewa bal rafa'ahu Allah ilayhi. Allah ya ɗauki Annabi Isa ne zuwa gare shi. Ilaihi, zuwa gare shi. Ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wannan sai nuna cewa Allah yana sama. Tunda an ce me ya ɗauki Annabi Isa zuwa gare shi. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa ilaihi, zuwa ga Allah ne yas'adu al-kalimu at-tayyib. Ilaihi, zuwa ga Allah ne yas'adu al-kalimu at-tayyib. Al-kalimu maganganu, at-tayyib kyaukyawa, ilaihi zuwa ga Allah ne yas'adu suke haurawa su kai. Yana ya nuna Allah yana ina? Yana sama. Tunda tas'adu ilaihi al-kalimatu at-tayyiba. Wal 'amalu as-salih, aiki kyaukyawa kuma yarfa'uhu, hudin nan tana koma ga me? Sai waɗansu malamai suka ce yarfa'uhu, hudin nan tana koma ga alkalimut tayyib, wato kyawawan kalmomi da suke haura su zuwa wajen Allah, mi yake daga su ya haurar da su? Shine al'amalu salih. Ma'ana al'amalu salih yarfa'u al-kalimat tayyiba. An fahimci wannan? Wannan ce wata fassara ta wasu malamai irin su Mujahid ibn Jabr da abin da ya kama da haka. Wadansu suka ce a yarfa'uhu na arrafu din sifa ce ta Allah. Ma'ana ya wal amalu salihu yarfa'u, wato Allah shine yarfa'u al-amal as-salih al-khalis. An fahimci wannan? Sai ya zamanto ayat tana da ma'anoni guda biyu. Da wanda yake al'amalu salih anan shine me? Aikin da ya cika sharuɗan nan guda biyu, ga ikhlasi kuma ga mutaba'a. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa wa qala fir'aunu, Fir'auna ne yace ma wazirin shi Hamana, yace ya Hamanu, yace ya kai Hamana, ibni li Sarhan, yace ka gina min gidan bisa, ka gina min bene, ka gina min etage. Yace ba don koyi ba, la'alli ablughul asbab, Yace dan ya samu ya isa ga al-asbab. Me al-asbab a wannan aya? Kalmar asbab tana zuwa da ma'anoni da yawa a Larabci, amma ana nufin mai albab, don in samu in isa ga ƙohohi. Al'asbab kenan. Wani ƙohohi? Asbabas samawat, ƙohohi na sama. Amma asalin kalmar al'asbab tana zuwa da ma'ana alhablu, igiya. Falyamdud bi sababin ila sama'i, bi hablin min as-sama. Haka kalmar as-sabab a Qur'ani tana zuwa da ma'ana at-tariq, hanya. Ha, fa atba'a sababan, kaga at-tariq kenan. Haka tana zuwa da ma'ana al-babu, asbab as-samawat, kamar yadda ya zo a. To shi ne yake cewa fa attali'a, wai ya kai mai gidan bisa in ya haura ya zo sama, ya zo ƙohohin sama, ya ce fa attali'a, sai in leƙo ila ilahi Musa, in ga ubangijin nan na Annabi Musa. Ya ce wa inni la adhunnuhu kadhiban, ya ce dan ni ina sa ran Annabi Musa nan ƙarya yake, wa yana shi yana ƙaryata Annabi Musa alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan? To kaga yanzu nan Fir'auna da kanshi ne yake tabbatarwa Ubangiji Annabi Musa sama yake. Kai yanzu a ce Fir'auna ya ɗara ka aqida, baka halaka ba. Fir'auna ma da akahiri ya yarda da cewa Allah sama yake, amma kana a matsayin ka na musulmi kana targima cewa Allah ba sama yake ba. Wani ka san akwai wanda in ya karanta aya, maimakon ya shiryu sai ya ƙara bacewa saboda mugunyar manuwar shi. Wani shi yake nan da ya ce abinda cewa Allah yana son ma aqidar kahirai ce, gashi Fir'auna ya ce fa attali ila ila ce, kaga ya ƙara buga da shi, ya ƙara buga da shi. Amma duk waɗancan ayoyi suka ce Ar-Rahman al-arshi istawa, bal rafa'ahu Allah ilayhi, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'u. Kaga duk wannan suke tabbatarwa. To dan a ƙara tabbatar mai cika da cewa aqida ce da ta dace da ma fitra, hatta Fir'auna ya yarda da ita. To shi duk sai watsi da wancan ayoyi, sai ce aqida ce ta Fir'auna. Wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi, haka ne aka ƙawata ma Fir'auna mummunan aikin shi. Wa sudda 'anis sabili, aka kange shi daga hanyar Allah. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab, makircin Fir'auna bai kasance cikin komai ba illa fi tababin, sai dai a cikin halaka da tabewa. To ina ganin lokaci yayi, sai mu kwana.